Wanda lokacin asuba lokaci ne mai albarka, lokaci ne mai matuƙar girma kamar yadda za mu ji. Lokaci ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkata da albarkoki daban-daban waɗanda sun wuce a cikin ma irin wannan karatun namu mu ƙididdige su. Akwai wata sallah wadda ake yi lokacin huduwa alfijir, wadda ake kira raka'atul fajri. Raka'o'i ne guda biyu masu sassabcin karatu, wanda har Ummul Mu'minin Aisha ta ce ma saboda gajarta karatu da Annabi ke yi, bata sani ba shin ma yana karatun sura ko Fatiha kurum yake yi. To amma raka'o'i ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tare da gajarcin su khairun minad dunya wa ma fiha, sun fi alkhairi bisa ga duniya da abin da ke cikinta ga baki ɗaya. Da za a baka babban bankin United States, a baka babban bankin China, a baka babban bankin United Kingdom, a baka babban bankin Saudiya da Dubai da duk wata ƙasa wadda ƙasa ana bugun gaba da ita, irin su Rasha, irin su Germany, irin su Italy, irin su Faransa, duka a haɗa ma babban bankin su, waɗannan raka'o'in biyu wallahi sun fi waɗannan bankunan daraja. Sai dai da yawan mu 'yan adam muna jahiltar abin da yake haƙiƙa, abin da yake gaskiya. Da za ka tsama wanda ya mutu yau a cikin kabari, ka kawo shi gaba idon duniya ka tambaye shi, da a ba shi dama ya yi raka'atal fajiri ya koma cikin kabari ne, da a ba shi dama ya shekara 100 duniya shi ke mallake da manya-manyan bankunan waɗannan ƙasashen da na ambata, shi wanne ne ya fi su? Ina ganin kai mai wannan tambayar ma ƙila zai samu wani icce ya buge ka, saboda yana ganin akwai rini ciki. Shi abin da ya gano tun gurin mutuwa har shiga kabari, kake mai magana wata duniya wulaƙantacciya wadda bata kai darajar fiffiken sauro ba a gurin Allah. Duniyar da Annabi Muhammad ya sha ɗacin mutuwa cikinta, yana innahu min sakaratil maut. Duniyar da Annabi ya zubar da hawaye ciki, duniyar da aka zubar da jinin Annabi Muhammad cikinta, ƙasƙantacciya, wulaƙantacciya, za ka gama da waɗannan raka'o'in biyu masu albarka. Idan ma an tashi yinin kiyama an zo gun siraɗi, za a hau bisa siraɗi, abin ban tsoro, siraɗin nan duhu ke gare shi, ya fi duhu duhu, sa'an nan gashi da kaifi. Annabi ya ce huwa ahaddu minas saifi, ya fi takobi kaifi, sannan adakku minas sha'ari, ya fi gashi zama silili, gashi baƙi ƙirin kuma cikin duhu. Sa'an nan ga siraɗin nan yana da sulɓi, yana da santsi, wanda kamar an zuba ma hanya goro, da ka taka za ka santsi ka sake hanya ka fada. Sannan can cikin ƙasan siraɗin kuma wuta ce, tana can tana ci, tana can tana ci. Sa'annan ga wasu ƙugiyoyi daga cikinta ana jefo su domin su rataye ga wuyanka a ja ka fada ciki. Ga annabawa bakin gefen siraɗi suna Allahumma sallim, Allahumma sallim, ya Allah ka kiyaye, ya Allah ka kiyaye. Ga mutane cikin tashin hankali mai girma. To mutanen nan da ke takawa lokacin asuba a cikin duhun dare su je masallaci da lokacin sallar isha, Annabi ya ce ka yi musu bushara da haske cikakke a wannan lokacin gobe kiyama.
Allahu Akbar.
Wallahi za ka ga suna ƙoƙarin masu laƙe ga jikinsu su maƙale musu domin su samu Su ma su samu wannan hasken nasu, su ga inda za su ɗora ƙafafuwansu bisa ga siraɗi. Ko masu irin wannan sallar su ne ke tsallake siraɗi kamar jiragen sama, wasu ma kamar walƙiya. Don haka lokaci ne mai matuƙar daraja, ba ga addinin Musulunci ba, har ga addinai. Amma kuma wata rana in za mu wasa a karatu wannan surar, za mu ji yawan addinan da suke girmama irin wannan lokacin, da ma wanda irin wannan lokacin ke cimma yana can ya buɗe baki yana ta bacci, ya taɓewa da hasarar irin wannan mutum. Lokaci mai albarka irin wannan, ya zan kana can ka saki baki kana ta bacci, kana ta shari, to wallahi baka yi niyyar samun arziki ba, baka ma yi niyyar samun arziki ba tukun. Mai son ka ya samu arzikin duniya, ya kuma samu na lahira, ya samu biyan bukatoci, to bai bacci a irin wannan lokacin. Sai yake ya ta roƙo Allah, kamar yadda za mu ji insha Allah ta'ala. Wannan surar ta Alfajiri tana cikin surorin Alƙur'ani da aka buɗa da lokaci, wani lokaci daga cikin lokutan yini. Muna da suratul Laili ko, wadda kuma ita kuma tana magana ne akan lokacin dare, ko mu ce fassara al-laila yana nufin lokacin dare. An gano wannan? Muna da suratul Duha. Suratul Duha kun ga tana magana lokacin hantsi ko? A duha, lokacin hantsi. Sa'annan muna da suratul Asri mako, wadda tana magana akan zamani ga baki ɗayan shi. Tana magana akan zamani, lokacin safe, rana, dare da kowane irin lokaci. To tana daga cikin surorin da Allah ya buɗa da lokuta, wanda da irin tafsirin Ramadana ne da muka ɗauka dogayen kwanaki muna yi, to da zan tsawaita bayani game da waɗannan lokutan. Da za mu shiga cikin harkar science, mu shiga kimiyya, mu leƙa game da abin da ya shafi lokaci, sannan mu dawo cikin Musulunci mu sake lokaci, ka san muhimmancin da ke ga lokaci. Babu wani abu na duniya da Allah ya ba bawa mai muhimmanci tamkar lokaci, domin ko cikin lokacin nan da yake neman kiyama ko? A cikin lokaci za ka nemi duniya, a cikin lokaci kuma za ka nemi kiyama. Kuma wanda yake saki lokaci na wucewa ga banza, wallahi zai yi nadama ranar da nadama ba ta da amfani. Wanda zai yi ta game yana ta ɓata lokaci, yana game, yana wasanni ga sunan, yana tashar huliyar duniya. Ya Adam, Allah ya muna rayuwa takaitacciya wadda ba mu da lokacin da za mu iya ɓatawa wajen wata sharholiya. Bai kamata a ce akwai ko daƙiƙa ɗaya wadda ɗan Adam zai ji yana da garantin ya ɓata ta gabanza ba, saboda mahimmancin da ke ga lokaci. Wanda duk da ɗan aljanna wanda ya fi kowa jin daɗi, wanda ke ɗan gata ne a gurin Allah, yinin kiyama sai ya ɗan ciji ya shi ya ce kai co, idan ya tuna da wani lokaci da ya yi wasa da shi a duniya wanda bai yi amfani da shi wajen bauta ma Allah ba, sai ya ɗan ciji yatsa ya ce na yi hasarar wannan lokaci, ina ma a ce na bauta ma Allah a cikin wannan lokacin. Ɗan aljanna fa kenan, to balle shi ɗan wuta wanda rayuwar shi baki ɗaya cizon yatsa ce. Wannan suran tana da ayoyi 30. Wasu malamai sun ce 29, wasu kuma sun ce 30. Kaga kwanakin wata ko 29 ko 30. Sa'an nan tana da kalmomi 190. Allah ya tsara ta ne, ya haɗa ta ne da kalmomi ɗaiɗaiɗai har kalmomi 190, 190 words.
Ya ma'atun wa tis'una kalima, kalmomi 190 ce. Sannan haruffa alifun ba'un ta'un idan ka lissafi ta za ka ga tana da harafi 577. Kun ga ta gajeruwa, ayoyi 30, sannan kalmomi 190, haruffa 577, amma kuma sai ɗimbin karantarwa wanda iya an ce a yi tafsirinta a buɗa shi kuma sai a yi kasa 30 ana tafsirinta. Wannan suran Allah Maɗaukakin sarki ya buɗa ta ne da rantsuwoyi guda biyar, waɗanda rantsuwoyi na masu girma. Shi mai rantsuwar shi ne al'akbar, mafi girma. Sannan yana rantsuwa da wasu abubuwa daga cikin halittun shi, daga cikin bayan shi, abubuwa masu muhimmanci guda biyar, waɗanda kowannensu in ka ɗauka akwai abin lura a ciki. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wal fajri wa layalin ashir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر.
Allah Maɗaukakin sarki a wannan surar ya yi rantsuwa da abubuwa guda biyar. Na farko shine lokaci na alfijiri, ya ce wal fajri, kuma ina rantsuwa da alfijiri. Wannan wawul ƙasmi ce, wawu ce ta rantsuwa. Mai rantsuwa kuma shine Allah. Sannan yana rantsuwa ne da wani zamani mai daraja. Ina ma a ce bayi sun san daraja ta wannan bayi, ina ta wannan lokaci, ina ma a ce bayi suna da hankali. Lokaci ne da ake so a yawaita ibada. Wallahi ɗan kasuwan da ya tsare wannan lokacin, kasuwancin shi ba zai taɓa yi baya ba. Haka ma mai neman ilimi wanda ya tsare wannan lokacin, ilimin shi ba zai taɓa yi baya ba. Akwai malaman musulunci ma waɗanda in lokacin ya zo sukan ɗauko littattafansu su riƙa dibawa. Lokaci ne na muraja'a, lokaci ne wanda karatu yake zaunawa a cikin ƙwaƙwalwa ya dawwama. Lokaci ne ba wanda sai fa abin da baka nema. Mai neman ya yi aure ya kiyaye wannan lokacin. Na tabbatar mai inda Allah yake roƙo cikin wannan lokacin, da sunayen Allah waɗanda suke masu kyau, da addu'o'in Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda ya karantar, wallahi zuwa baɗi ya ɗauka ma har an yi aure an gama. Mai nema haihuwa ma ta ɗauka zuwa baɗi ga ta nan tana shayar da ɗa nono. Wadda ta daɗe ba ta haihu ba, shekara 19 gidan miji ba ta haihu ba, kuka take ta yi, ‘yan uwan miji sun sa ta gaba, dangin miji sun sa ta gaba, ana cewa ta cinye abinci ba ta da aiki sai shiga yauci, amma ba ta aje musu ɗa ba. A zo na ce tsare sunayen Allah, tsare addu'o'i a iri wannan lokacin, gabanin huduwa alfijiri ƙalilan, da kuma lokacin da alfijirin yake huduwa, da bayan ya ɗan hudo gari ya fara haske. Ki tsare wannan lokacin daga kusan sa'a ɗaya gabanin huduwa alfijir har zuwa sallar asuba. Sa'a ce wadda Ubangiji ke saukuwa a saman farko, alhalin mafi yawancin mutane suna can suna ta bacci. Ya ce ina mai buƙata in karɓa mishi, ina mai kira na in karɓa, kuma ina mai roƙo na in bashi abin da yake so. A wannan lokacin shi ɗan na nan ya isa ‘ya'yan shi. Wannan lokacin 'Ya'yan shi ɗan ƙoƙari kawai suke ta yi, suna ta ƙoƙari su ga cewa kana nan kana ta bacci har lokacin ya wuce baka samu wannan rahama ba, biyan buƙata ba. Ga ka da bukatoci sun cika ƙirjinka, amma kuma ga ka kana ta bacci. Wannan matar ta tsare ta ci gaba, wallahi sai ga ta da tawaye, tana yaye tawaye kuma ta sake ɗora wasu tawaye, tawayenta uku, tawayenta uku. Wata roƙa Allah. Haka yana cikin ladubba addu'a. Idan za ka roƙi Allah, ka roƙe shi da sunaye masu kyau, ka samu addu'o'in da annabi ya karantar ka yi amfani da su, sannan ka zaɓi lokacin yin addu'ar. Akwai lokuta na karɓar addu'a, ba kowane lokaci addu'a ta fi ƙarfin shiga ba. A'a, shi Allah a kowane lokaci shi yake da karɓa maka addu'a, amma kuma akwai lokuta waɗanda annabi ya karantar da addu'a ta fi shiga. An fahimci wannan? Babu lokacin da za a ce Ubangiji ya yi bacci a bari su ya tashi, ko a ce bai da lafiya, ko a ce ya gaji yana hutawa, ko a ce yana ce yana ganawa da mutanen ƙasa kaza, a bari su ya kammala ya shiga mitin.
Kulla yawmin huwa fi sha'an.
Wallahi Allah ya girma, ya wuce nan. Shi a kowane yini, a kowane lokaci, a kowace sa'a, a kowane minti, a kowane daƙiƙa, shi Allah cikin sha'ani yake. Yana karɓa addu'ar masu roƙon shi, yana karɓa kiran masu kiran shi, yana hukunta abubuwan da yake hukuntawa. Babu wani abu da ke gudana cikin jikinka misƙala zaratin face Allah ya ba da iko abin ya gudana. Ƙwaƙwalwarka tana da connection triliyan 300. Ƙwaƙwalwarka tana da connection ɗai-ɗai-ɗai na nerves guda triliyan 300. Babu wata nerve wadda za ta wani aiki cikin triliyan 300 ɗin nan face sai Allah ya ba ta izini. Kuma ba kai kaɗai ba, dukkanin kowa a duniya. Ko babu sakan da ke wucewa face waɗannan nerves suna nan suna aiki. To ko ba kai ɗai ba, har da dabbobi, ba dabbobi ba, har da mala'iku. Akwai abubuwan da muke gani da waɗanda ba mu gani ma. To duka sai Allah ya ba da dama. Don haka shi koyaushe cikin wani sha'ani yake. Wanda ya sa abin da ake kira solar system, ya ga yadda solar system abubuwa ne ke gudana, complex organization ne, abubuwa ne ke gudana ga su dan taurari ne ke cikin sama suna gudu, kowannensu ya fi bullet gudu, amma ko ba su karo da juna, ko babu wanda zai ya sheƙa daga nan zuwa can face da izinin Allah. Don haka shi Allah a koyaushe yana nan, kuma hayyun nila ya mutu. To sai dai akwai lokutan da ya fi karɓar addu'a. Wannan lokacin na huɗu alfijir, duk da sallar da ake raka'atal fajiri, annabi ya ce khairun minad dunya wa ma fiha. In bai kuskure ba, hadisi yana a Sahihu Muslim, shine hadisi na 725. Raka'atal fajiri, waɗannan raka'o'in biyu na bayan huduwa alfijir, khairun minad duniya, su ne mafi alkhairi bisa ga duniya wa ma fiha, da abin da ke cikin duniyar. Don haka wallahi lokaci ne mai falala, lokaci ne mai girma a gurin Allah. Sai taɓaɓɓe shi kaɗai yake wasa da wannan lokaci. Shi yasa annabi ya ce maka duk da sana'a a fito tun da guri. Ku je wasu garuruwa inda aka ci gaba da kasuwanci, za ku ga da gari ya waye an fito kasuwa ko? Ba nan da za ka ga mutum ya yi kwance na ta sharar bacci sai 11 ya tashi sannan ya fita kasuwa. Wannan sammakon da ake fita da shi wajen kasuwanci, annabi ya roƙan muna albarka ciki ne. Yaƙi ma 'yan annabi zai tura runduna tun da safe take tashi saboda ta samu albarkar da ke cikin wannan sammakon. Don shi ne bature ya ce a tashi tun da sassafe a je makarantar boko ko? Domin a samu bokon. Ya tare muna lokacin sadda malaman addini suka fi son A karantar da yare Ƙur'ani, sai kawo mana boko daidai lokacin ya tare. Yau gashi mun fi iya bokon bisa ga addinin. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Don haka wannan lokacin da Allah ya yi rantsuwa da shi lokaci ne mai albarka, wanda Allah ya ambace shi guri daban-daban a cikin Alkur'ani. Kuma duk lokacin da Allah ya ambaci wannan lokacin na alfijir na safiya, to za ka ji ya ambace shi da wani alkhairi, ba shari ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fasbir alama ya ƙulun.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
Suratu Qaf kenan, aya ta 39. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasbir alama ya ƙulun, ka yi haƙuri ga abin da suke ta faɗi. Amma kai mai addini sai an yi ta faɗin maganganu kanka, wancan ya aibanta, wancan ya soka, wancan koyaushe so ake a rosa ka. Za ka ga ga 'yan caca can suna caca, ba a kula da su ba. Ga 'yan daudu can na daudanci, ba a kula da su ba. Ga 'yan ƙwallo can na ƙwallo, ba a kula da su ba. Ga 'yan sharholiyar duniya suna can suna abin su, ba a kula da su ba. Sai ka ji bakuna masu muni, ko yaushe ƙoƙari suke su aibanta ka. Duk motsin da ka yi, ƙoƙari suke su aibanta wannan motsin. Wala tasma'unna minal ladzina utul kitaba min qablikum wa minal ladzina ashraku azan kasira. Allah ya riga alƙawali, Yahudawa ba za su ƙyale ku ba sai kun ji cutarwa mai yawa daga gare su. Haka ma Nasara, haka ma waɗanda suke mushrikai. Don shi na malamai suka ce idan dai ka ji kanka cikin masu sukar malamai, kai kullu abin da yake maka daɗi a aibanta masu karantar da addini, a ce ai malaman zamani sun lalace, a ce ai malamai kaza kaza, kai kullun burin ka kenan. Abdullahi bin Ahmad ya ce ka tabbatar da ka zama zindiki. Malamai suka ce ka tabbatar da ka zama mushriki, ka bar addinin Allah. Ka lalabe ayyukanka, za ka ga inda matsalan take. Lalle ka aji addini gefe, ka ɗauki wani abu na daban. Yanzu ɗan siyasa yana da wani ubangida, idan aka ambaci ubangidan me yake ji? Zai ji ciwo, ya ji zafi ko? Ran da duk ya kama ana ambaton ubangidan tare da shi, ana aibanta ubangidan, me kake tunani? Ai su yi baran-baran da ubangidan, sun samu saɓani, sun saba da ubangijin. To duk wanda ake ambaton malamai wanda su ne warasatul anbiya, to ya saba da Annabi Muhammad, sun yi baran-baran da Annabi Muhammad, bai gane ya kuma sai an haɗu kiyama. Wasabbih bihamdi rabbika, sannan kai tasbihi tare da tahmidi ga Ubangijinka, ka tsalkake, sannan kuma ka yi godiya ga Ubangijinka. Kaga ga tasbihi ga tahmidi, subhanallah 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 ko? Sannan ga tahmidi, walhamdulillah walhamdulillah walhamdulillah. Allah ya ce ka riƙa yin su qabla tulu'i shamsi, gabanin huduwa rana. Kun ga lokacin safiya kenan, an gane? Lokacin safiya yana cikin lokacin alfajiri, lokacin safiya. Wa qabla al-ghurub, da kuma gabanin faduwar rana. Ka samu lokaci ka zauna kai ta wannan. Haka ma a suratu Taha aya ta 130 ne ko?
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل وأطراف ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
To nan bancin Allah ya nemi annabi da ya haƙuri, ya yi tasbihi tare da tahmidi ga Ubangiji gabanin huduwar rana da kuma gabanin faduwarta. Sai ci wa min ana illaili, haka ma daga wani ɓangare na dare, wani sassa na dare. An gane, can ƙuryar dare kenan. Ya ce fasabbe, ya ce shi ma wannan lokacin ka tashi ka yi tasbihi.
Sai mai ta bacci, mai ta bacci, sannan ko mu ce mun roƙi Allah, Allah bai biya mana buƙatocinmu ba. Annabi ya miƙe cikin waɗannan lokacin ya yi sallah, kai awa da za ka bi ɗuri ka yi kwanci kuma ka ce kana so Allah ya biya ma buƙata. Annabi sallah yake, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kumu minan laili hatta ta tafattara qadamahu, har ƙafafu annabi suka tsage. Ruwa Imamun Nasa'i a Sunan Al-Mujtaba, hatta nafakhat qadamahu, har sai da ƙafafuwan shi suka kumburi. Hatta nafakhat qadamahu, haka fa annabi yake miƙewa yana ta sallah cikin dare, sallah yake ta yi. Anas bin Malik ya ce kuma sallolin ga na annabi kuka ma yake yi. Yace ina jin kukan manzon Allah, ina jin sautin kukan shi da shashsheka kamar tukunya tana tafasa. Haka nake ji a ƙirjin annabi Muhammad. Kuma wallahi haka dukkanin salihai suke. Annabi ya ce alaikum bi qiyamil layli, ina horonku da tsayuwar dare, ku miƙe ku ta sallah cikin dare. Yace fa innahu da'abu salihin min qablikum, domin ku wannan qiyamul layl al'ada ce ta salihan bayi gabaninku. Sannan duk wani wanda kaga ya shahara ya bunƙasa, duniya ta san shi, ka bincika ka gani bacci yake yi ko miƙewa yake yana ta sallah. Wallahi irin su Imamul Muhaddisina, Imamul Bukhari sallah suke yi cikin dare. Irin su Imamu Muslim, su Abu Dawud, ga malamai na irin su Imamu Dara Qutni, ga malamai na irin su Imamul Baihaqi, irin su Ibn Hibban, irin su Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi, sallah suke cikin dare. Ka je ka nemi tarihokansu, ba bacci suke yi ba.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون.
Allah madaukakin sarki ya ce sun zamo kalilan minan laili ma yahja'un, kalilan ne dan lokaci kalilan ne cikin dare suke dan kishin gida, tashi suke yi. Har Bahaushe ya ce yaro ba ta hankalin dare kai suna. Sannan idan gari ya waye kuma ba kwanta za su yi kuma su yi ta bacci ba. Wabil ashari hum yastaghfirun, wallahi istighfari suke yi, suna ta neman gafara Allah zunubansu, suna ta neman gafara Allah zunubansu, don sun sa akwai ranar ƙin dillanci yana nan tafe, akwai ranar ƙin dillanci yana nan tafe, ranar da za a busa ƙafo kowa ya miƙe. Ga mu gaban Allah tun daga annabi Adam wanda aka fara halitta har zuwa ga 'yan autan ɗan Adam, ga mu gaban Allah yau mai yaqumun nasu li rabbil alamin, yau mai yaqumun ruhu wal mala'ikatu saffa. Ko kun ga ba mu mutane kurun ba, mala'ika Jibrilu ma tare da mala'iku Allah duka za su miƙe su yi sahu sahu. Wani mala'iki in ya take duniyan nan ma sai ta shige ƙarƙashin ƙafafuwan shi bai kusan ya taka ta ba. Ga sahun aljanu can iya ganin ka su ne, ga sahunan na dabbobi na halittun Allah waɗanda ka sani da waɗanda baka sani ba, ga sahuhuwan mutane nan, ga sunan zamunna bayan zamunna. La ya takallamuna illa man azina lahu Rahman, ba wanda ke iya buɗe baki ya ce uffan tun daga mala'ika Jibril har zuwa ga ƙarshen halitta Allah, ba wanda yake iya ɗumi. Shekaru ne za a yi dubbai ga mu tsaye. Shi ko ga Ubangiji na dibin mu, musamman mu mutane, ku ne na kawo doron ƙasa ku bauta mini, amma kuka ƙare kuna shirka da ni. Ku ne na kawo ku bauta mini, kuka ƙare kuna faɗa da addini na. Ku ne na kawo ku bauta mini, sharholiyar duniya ta ɗibe ku. To yau ga ku, idan akwai inda za ka gudu to ka shirya mu sai ka gudu ɗin. Idan akwai inda za kana ka gudu, ka shirya ka je ka gudu ɗin. In kana da wani mai ceto ya cece ka, in kana da wani ƙarfi ko wata buwaya ko wani mulki a duniya, to ka yi amfani da shi nan ka gwadi ƙarfin naka da mulkin ka da buwayar taka.
Wallahi rana ce wadda al'amari ga baki ɗaya yake komawa zuwa ga Allah. La haula wala quwwata illa billah. To wannan lokacin na subahim, Allah maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da shi ne saboda irin darajar da ke ga wannan lokacin. Lokaci ne mai matuƙar daraja, lokaci ne mai matuƙar girma, wanda ma Allah maɗaukakin sarki a wani gurin na Alƙur'ani yake horonmu da yin sallah, ya ce aqimis salata liduluki shams.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Ka gana Allah maɗaukakin sarki ya hore mu da yin sallah liduluki shamsi, ai li zawali shamsi, don karkatawar rana. Mu yi sallah a zuhur, sa'an nan mu yi sallar la'asar, magariba ma ta zo mu yi, ila gasakin laili, har zuwa ga duhun dare. Mu yi sallar isha'i kenan ko? Yace wa qur'anal fajr, haka ma mu sallaci sallar asuba, sai aka kira ta da suna alqur'ani ma gaba ɗaya. Malamai suka ce an kira ta da suna alqur'ani saboda tsawaita karatun qur'ani da ake yi cikinta. Wasu malamai suka ce a'a, don a nuna irin darajar da ke gare ta, ita kanta ma alqur'ani ce. Inna qur'anal fajr, lallai ita sallar asuba, qur'ani na alfijir, kana mashhuda, abi halartuwa ne. Akwai mala'ikun da suke zuwa wannan lokacin waɗanda ba su zuwa kowane lokaci. Sannan akwai mala'ikun dare da mala'ikun safe in suna canjin shifting. Mala'ikun dare sun gama aikinsa zuwa huduwa alfijir, zuwa sallar asuba. Mala'ikun safe kuma sun zo za su karɓi duti, to za su haɗe, ko da suka haɗewa al'umma na sallar asuba. Don haka mala'ikun dare idan sun ɗauki ayyuka sun je ma Allah, sai Allah ya tambaye su ya ce me kuka baro bayina suna yi? Sai su ce ya Allah, mun baro su suna sallah. Sai Allah ya ce na gafarta musu ni ku. Su kuma mala'ikun safe sun ɗauki duti, in sun koma sai Allah ya tambaye su menene kuka isko su suna yi? Sai su ce ya Allah, ko da muka zo mun isko su suna sallah. Sai Allah ya ce shin ba ku ne kuka ce kada in halicce su ba? A taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Ba ku ne kuka faɗi haka ba? To gashi sallah suke mini, ba zubar da jini suke ba, ba alfasha suke ba, ba kaza suke ba, ba kaza suke ba. Sai Allah ya hujjance mala'iku da aikin da bayi suke yi. Shi yasa lokacin sallar asuba kana kwana ana sallar asuba, wallahi ka shiga uku. A suratul Rum ma aya ta 17 Allah madaukakin sarki ke cewa fa subhanallahi hina tumsun.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Tsalki ya tabbatar ma Allah lokacin da kuke maraituwa, wa hina tusbihun, da kuma lokacin da kuke wayuwar gari. Wallahi lokaci ne wanda yake mai albarka. Don shi na annabi ya ce Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah, ka sanya ma al'ummata albarka ga duk abin da suka ta sama tun da safe. In kasuwanci kake ka ta sama tun da safe, to kana da addu'ar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ma in ilimi kake nema ka tashi iri wannan lokacin, to kana da addu'ar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da gare ka in addu'a ce kake wannan lokacin, to kana da addu'ar Annabi. Hadisi ne da Imamu Abu Dawud ya zo da shi a littafin Sunan, Imamu Tirmizi ya zo da shi Aljami, Ibnu Majah a Sunan, sa'annan Imamu Darimi shi ma a Sunan. Don haka lokaci dai ne mai albarka. Da a ce tafsirin suran ne muke yi tiryan-tiryan, to da zan ɗauki albarkoki guda 10 na wannan lokacin mu riƙa fitar da su, sai ka san daraja da girman wannan lokacin, albarkoki na lokacin huduwa alfijir guda 10. Sannan mu ɗauki addinai na duniya guda 5 masu manyan addinai, mu ji me suka ce ga wannan lokacin.
Sannan mu ɗauki manyan mutanen duniya waɗanda duniya ta aura, mu ji me suka ce game da wannan lokacin, domin ka san ba lokaci ne na wargi ba. To sannan ɗungurungun kuma ga Alƙur'ani, kuma ga hadisa Annabi Muhammad.